Zamansa ne a Maka, duk irin fitsarar kafirai suna cewa ma in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim. Ubangiji, in dai annabin da gaske ne kai ka aiko shi, to ka watso mana ruwan wuta daga sama, ko kuma ka zo da wata mummunan azaba da ba mu san ma irin ta ba. Sai Ubangiji yake cewa sa'ala sa'ilun bi azabin waƙe. Mai tambaya ya ce wai a zo da azaba. Ya ce amma haka ne azaba za ta zo. To dalili dai da suka ga ba wata magana azaba, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, ta ya ina kallon ka zan yi azaba? Ba zai yiwu ba. Wai kafiri ya ce wai in kai gaskiya ne, to kai gaskiyan ne ƙwarai, to amma ya za ga ka kana nan kuma sannan in dinga ruwan wuta, in dinga ruwan azaba, in kashe su? A wannan kujerar ba su san kai wane ne ba, shi isa irin sa Annabi Nuhu ne a gabansu zan kareraye mutanen nasu, in kashe su, in ce sama ki zubo da ruwa, ƙasa ke mafe so da ruwa. Allah ya ce in kashe su dukkanin sun hallakar da su, ba ruwana. Kai koya za a yi a ce wai in kai gaskiya ne in yi azaba? Wallahi ba zan yi ba, ba zan yi ba. To ran da shugaba ya yi ƙaura da itashi daga Maka sai ya koma Madina, ashe maganar nan tana nan a gurin Allah. To yau shugaba baya nan, ya fita daga Maka ya koma Madina. Laice wa malahum Allah yu'azibahum Allah, cewa na kama yanzu.
Allahu.
Ba jiya kun ce azaba ba? To ga ta nan. Ai dama wanda nake ganin yin azaba ya koma Madina. To da yanzu ku shirya malam. Sai ga Abu Jahil ana jan kansa a ƙasa. Duk sanadidu Quraishin sun koma ƙarƙashin rijiya yanzu, saboda sun sai ga mala'iku 1000 sun sauka mala. Allah ce duk ku kashe su, shugaba baya nan. To kakka yadda kai ma a zatinka a ce shugaba baya nan. Ka dinga tuna shi koyaushe, zama a cikin zuciyarka, ya zama a cikin halayenka, ya zama a cikin maganganunka, ya zama a cikin ayyukanka. To in kai haka shikenan, komai ya samu. Zuciyarka kwa dama nan ya kama gu ya zauna, to shikenan. Duk wannan ishara Allah yake mana cewa dai al'amuran rayuwa ga sunan, duk lokaci ne kankani da bayi za su zo su rayu su tafi. Amma Ubangiji saboda rahmaniyarsa sai ya nuna channel ɗin da sai an kama ta, to an kama hakikar rayuwa. Idan ba a kama wannan ba, to kuma rayuwa ba ta yi ba. Allah ya kara masa tsira da aminci.